الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ina yi wa 'yan uwana mata da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka na Uthman bin Affan sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan safiya mai albarka ta Laraba, 21 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, wanda shine daidai ga 12 ga watan 4 shekara ta 2023 miladiya, domin ci gaba da wannan majalisi a yau darasi na 14 a cikin wannan sura mai albarka, Suratun Nur. Jiya idan ba a manta ba mun kwana akan aya ta 38. Yau insha Allahu ta'ala za mu ɗora akan aya ta 39. Malama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب. أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب. ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور.
Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa a cikin wannan sura mai albarka, bayan an buga mana misali na muminai da irin yadda Allah maɗaukakin sarki ya sanya haske a cikin rayuwarsu tun daga rayuwarsu ta duniya har zuwa sakamakon da za su samu ranar gobe kiyama, saboda abin da suka yi riko da shi na hasken da Allah maɗaukakin sarki ya ɗora su a kai wurin aiki na ƙwarai, sai ya kasance Allah cikin rahamarsa ya saka musu kuma ya ƙara musu daga falalarsa akan abin da yake dalili na riko da alkin alkhairi da suka yi. Da haka sai Allah maɗaukakin sarki yanzu zai ƙara bugawa bayinsa muminai wani misali ɗin na daban, misali na waɗanda suke akasin waɗancan mutanen. Ma'ana muminai sun yi aiki na ƙwarai, sun sami hasken Allah maɗaukakin sarki. To yanzu kuma wa'inda ba su yi riƙo da wannan hasken ba, waɗanda ba su same shi ba, ba su bibiyi wannan hasken a irin wuraren da ake samunsa ba, ma'ana masallatai, sai ya zamanto sakamakonsu ya zamanto mummuna ne, saboda irin abin da suka aikata ya zamanto sakamakon daidai da abin da suka aikata. Da haka Allah maɗaukakin sarki sai ce wallazina kafaru, su kuma waɗanda suka yi kafirci, ma'ana suka kafirce wa abin da Allah maɗaukakin sarki ya aiko da saƙonnin da manzanninsa suka zo da shi, a'maluhum kasarabin biqi'a, ayyukan da za su aikata, wannan aiki da za su yi duk ingancinsa duk kyansa, to kasarabin biqi'atin, zai zame musu ne kamar ƙawalwalniya. Ma'ana yanzu za a fara buga misalin irin yadda aka yi a can na muminai. Allah ya buga misali da abin da yake na zahiri domin a fahimta. Ƙawalwalniya ita ce abin da mutum ka iya hangowa idan rana ta raba, ma'ana tsakiyar rana kenan, yana wurin da fili ne fetal falali, Sai ya zamanto yana hango wani guri daga nesa, idan shi sai ya riƙa nuna mishi kamar ga ruwa a wancan gurin, alhalin kuma alal haƙiƙa ba ruwa ba ne ba. Misalin watakila a zamanance zai fi fitowa fili idan kika ce da tsakiyar rana mutum ya je ya tsaya a kwalta, ya hangi nisa a kwalta ɗin nan, ko a mota ne idan kana tafiya sai ka riƙa ganin kamar ga ruwa can a kwance a wannan wuri, bayan kuma bil haƙiƙa idan ka je wannan gurin zaka ga me ba ruwa ba ne ba. Da haka da Allah ya ce a'maluhum, ayyukansu, kasarabin biqi'atin, kamar ƙawalwalniya ce a wani faƙo, a wani bigire na ban ƙasa. Yahsabuhu adh-dhama'anu ma'a, wanda yake cikin ƙishirwa sai yayi tsammanin ga ruwa can ya hango. Malamai a nan suka ce ai ba kaɗai wanda yake cikin ƙishirwa ba ne zai ga ƙawalwalniya, har wanda baya jin ƙishirwa, amma abin da yasa aka kwatanta da wanda yake jin ƙishirwa saboda yanda shi zai zaƙu ya isa ga wannan gurin, idansa saboda abin da yake da shi na ƙuduri a zuciyarsa da buƙata zai nuna mishi kamar ra'ayal aini ruwan ne bayan ba ruwan ba ne ba. Yahsabuhu adh-dhama'anu ma'an hatta idza ja'ahu, har fa sai ya taho yana ganin barin zo in ebi ruwan nan in sha da nake hangowa, yana zuwa wannan guri ko wannan bigire sai ya game lam yajidhu shay'a, ba wani abu da zai tarar a wannan wurin, ma'ana alal haƙiƙa dama ba ruwa ba ne ba. Wannan misalin da Allah Maɗaukakin sarki ya bayar misali ne da ake so ɗan adam mumini ya halarto shi akan ayyuka na waɗanda suke ba musulmi ba, waɗanda suke kafirai. Aikinsu da suka aikata na ƙwarai suke ganin cewa wannan aiki zai zama musu ceto, zai zama musu dalilin tsira, zai zama musu dalilin rabauta, suna sa rai a zuciyarsu saboda sun ga sun yi na ƙwarai, sai kawai sun isa wannan guri da sai su ga ashe al'amarin nan da suka aikata ba abin da zai amfana musu ba yanda suke zato ba ne ba. Da haka misali ne da Allah ya buga domin a gane matsayi na ayyukan kafirai. Da irin yadda suke aikin suke tsammanin cewa aiki na ƙwarai suke, ko wannan aiki zai amfane su. Duk irin yadda aikin yake nagartacce a zahiri, duk yawan kyautar da za su yi, duk yadda za su sada zumunci, duk yadda za su kyautata wa maƙota, duk yadda mu'amalarsu za ta kasance mai kyau, kai duk wani mataki da kake gani na nagarta ta ɗan adam, idan ya zamanto suna kan wannan matakin ko suna kan wannan ayyukan na jin ƙai da tausayi da tausasawa masu rauni da girmama na sama da su da koma menene, in ma suna ganin shi mai kyau ne, to ba zai amfana musu komai ba a gurin Allah Maɗaukakin sarki. In ma wasu suna ganin cewa kai wane nagartacce ne, wane kaza, duk kallon nagartan nan da za a musu ba zai amfana musu komai ba a gurin Allah. Da haka duk abin da ake sa ran za a samu na sakamako mai kyau a gurin Allah, ana ganin cewa me ana auna shi ne gwargwadon nagarta, sai a sa rai cewa rahamar Allah za ta sa mutum ya samu kyakkyawan sakamako. To amma su fa ga nagartar ana gani, amma saboda tun farko sun bar wani unsur wanda yake shine tushe, shine tubali, ma'ana imani da Allah Maɗaukakin sarki. Da haka ranar gobe kiyama sai ya taho wannan kafiri yana ganin cewa kamar ya aikata ayyuka na alkhairi, amma da ya zo sai ya game duk wannan kai kawo da ƙoƙari da ya yi ya tashi a tutar babu, babu lada, babu amfani, babu wani kyakkyawan sakamako da zai samu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Za mu gabato da duk ayyukansu na ƙwarai sai mu shirya mu sanya shi ya zamanto ƙura wadda take mai ɗaiɗaicewa, mai watsewa, mai yaɗuwa, ta tafi can ta tarwatse, ba za ta amfana musu komai ba. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya kuma faɗa, matsalul ladina kafaru bi rabbihim a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin 'asif la yaqdiruna mimma kasabu ala shay dhalika huwa ad-dalalul ba'id. Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala. Allah ya ce shin ba ma ba ku labari na waɗanda suke ayyukansu sun zamanto a hasara da taɓewa ba? Alladhina dalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Waɗanda suka zage dantse suka dinga kai kawo suna kai komo domin me su samu wani abu, su aikata wani abu wanda yake nagartacce, suna sa ran cewa me Yuhsinuna sun'a, suna ganin kamar sun yi mai aiki mai kyau. Sai Allah ya ce ula'ika alladhina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi fahabitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Waɗannan saboda ba su yi imani da Allah ba, sun kafirce wa Allah, sai ayyukansu ya rushe. Ma'ana tauhidin da ba su da shi ya zamanto me dalili ne da ba zai sa wannan nagartar aiki tasu ta zamanto ta amfana musu wani abu ba. Da haka gwargwadon yadda waɗannan mutane wanda wasu malamai sukan ce musu suna da nau'i na jahilci irin wanda ake ce mishi al-jahlul murakkab, jahilci wanda ma'abocinsa bai gane cewa ma yana cikin jahilcin ba. Ma'ana saboda me su gani suke yi kawai daidai suke yi akan abin da suke, suna ɗaukan cewa akan hanya ta ƙwarai suke, suna aikata abin da yake na daidai da Allah Maɗaukakin sarki zai karɓa daga gare su ko ya sakanta musu, saboda suna ganin cewa kaɗai aiki na ƙwarai shine abin da yake zai gadarwa da mutum samun kyakkyawan sakamako. Suna ganin cewa abin da suka aikata na ƙwarai ya isa ya cece su ko ya isa ya gadar musu da kyakkyawan makoma. Don haka sai Allah ya ba mu misalin su da haka ɗin nan. Ma'ana suna zaton kamar ga rabautaccen suna kallanta suna tafe, amma sai da suka iso ga Allah, sai da aka mutu, ma'ana alƙiyamar mutum ta tsaya, domin alƙiyamar ɗan adam tana farawa ne daga sanda me rayuwarsa ko numfashinsa ya ƙare. To shi yanzu labarin shi ya sha bamban da wanda yake rayu. Da haka tun daga mutuwan nan sai su gane me hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'a, ga haƙiƙar ta zo, ga abin da suke ganin cewa suna sa ran za su samu, amma me lam yajidhu shay'a, sai su samu wannan abun ba komai ba ne ba, domin ba su same shi a matsayin komai ba, saboda sun yi wahala a duniya, sun aikata aiki na alkhairi da suke ganin cewa zai cece su, amma rashin imaninsu ya sa wannan aiki nasu ya tafi a haka nan ba tare da ya amfana musu komai ba. Wa wajada Allah indahu fawaffahu hisaba. Inda yake zaton cewa dama gashi nan ne inda zai samu sakamakon, amma sai ya game shi bai samu komai ba. Abin da Allah zai mishi shine hisabi da abin da ya aikata, gwargwadon abin da ya yi, gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin sarki zai sakanta mishi da shi. Da haka ba su yi imani ba, shi kenan aikinsu ya tafi, ba yi da tushe, ba yi da asali. Akwai hadisi wanda ya zo Imam Muslim ya fitar da shi a cikin sahihin shi, wanda Nana Aisha radiyallahu anha take cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullah, ya manzon Allah, me kake gani ko akan Ibn Jud'an? Ya kasance a lokacin jahiliya mutum ne wanda yake sadar da zumunci, yake ciyar da miskinai. Ya Rasulullah, shin wannan aiki nasa zai amfani sa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yanfa'uhu, wannan aiki nasa ba zai amfanar da shi komai ba. Innahu lam yaqul yawman rabbi ighfir li khati'ati yawmiddin. Daidai da rana ɗaya tak bai taba cewa ya Allah ka gafarta min zunubaina ba ranar sakamako. Ma'ana bai yadda da Allah ba, bai yadda akwai ranar hisabi ba, bai yadda cewa abin da yake kai ba daidai ba ne ba. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ba zai sakanta mishi da komai ba sai da wannan shirka da ya yi, saboda bai yi imani da Allah Maɗaukakin sarki ba. Kazalika wannan malamai suna ɗora irin waɗannan misali ko wannan misali da Allah Maɗaukakin sarki ya bayar a nan da wani hadisi wanda yake ingantacce da Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ranar gobe kiyama tu'radu jahannamu ka'annaha sarab, za a bijirar da wutar jahannama kamar wannan ƙawalwalniya din. Sai a ce da Yahudawa, me kuka kasance kuna bautawa? Sai su ce mun kasance muna bautawa Uzairu ɗan Allah, saboda suna ɗaukan me wannan ita ce hanyar gaskiya. Sai a ce da su kun yi ƙarya, Allah Maɗaukakin sarki bai da abokiya ballantana ya yi ɗa. Ma'ana kun ce ɗan Allah ne, kuma ɗa ba a samun shi sai an samu mace, don haka Allah Maɗaukakin sarki bai da mace ballantana ya riƙi ɗa. Sai a ce da su to yanzu me kuke so? Sai su ce so muke a shayar da mu, saboda irin rana da azaba da take ta ranar gobe kiyama. Sai a ce da su to ku tafi, gashi can ku je ku sha. Sun tafi kawai sai su ji sun fada cikin wutar jahannama, Allah ya kiyashe mu. Kazalika sai a ce da nasara, ma'ana kiristoci kenan, me kuka kasance kuna bauta mawa? Sai su ce mun kasance muna bauta wa Almasihu ɗan Allah. Sai a ce da su ƙarya kuke yi, Allah Maɗaukakin sarki bai da mata, bai da abokiya ballantana ya samu ɗa.
Don haka me kuke so yanzu? Sai su ce muna so a shayar da mu, sai su ma a ce musu ga ruwa can. Ƙawalwalniyan nan da suke hange wadda aka mayar da wutar jahannama ta zama kamar ta, sai su tafi, sai sun tafi sai su faɗa cikin wuta. Da haka wannan ya dace da wannan aya da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a nan da kuma wannan misali da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata. Da haka in sun mutu suna ganin cewa sun tafi da kyakkyawan aiki, to sai sun je sai su ga sakamakon kyakkyawan aikin nan da suke sa rai babu shi, babu dalilinsa, domin ba su yi mai tushe ko tubali da tauhidi ba. Don haka sai me? Fawaffahu Allahu hisaba, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba su gwargwadon abin da suka aikata. Menene abin da suka aikata? Babu shi, domin ba su gabace shi da imani ba. Da haka ba abin da zai amfana musu. Malamai a nan sukan haɗa ƙari akan waɗannan mutane, ma'ana kafirai wanda kafircinsu ya fito fili, sukan yi ilhaƙin wani nau'i na mutane ɗin, ma'ana munafukai, a cikin waɗannan nau'i na mutanen da Allah Maɗaukakin sarki ya buga misali da su. Domin alal haƙiƙa a zuciya sun ƙudire kafirci ne, ba su yi imani da Allah Maɗaukakin sarki ba, ballantana duk aikin alkhairin da suka aikata ya amfana musu komai. Da haka tun da ba su da imani, yanda aka yi wannan misalin na waɗanda suka aikata aikin alkhairi bai gadar musu ba ko bai haifar musu da komai ba, su ma haka za su tashi ranar gobe kiyama. Allah ya ce wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi wa la ya'tuna as-salata illa wa hum kusala wa la yunfiquna illa wa hum karihun. Anan Allah yana faɗan sifa ne ta muminai, ta munafikai afwan. Kasancewar su me Allah ya ce meye abin da ya shiga tsakanin da Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ciyarwar da suka kasance suna yi, sai me? Ga dalilin da Allah ya ƙi karɓa, illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi, sun kafircewa Allah Maɗaukakin sarki, sun ki imani da shi, sun kafircewa manzan Allah ko manzannin Allah, sun ki imani da su. Wala ya'tuna salata, ba sa zuwa sallah illa wa hum kusala, sai suna masu kasala, masu jan kafa, masu jin ta musu nauyi, da ƙyar suke zuwa saboda hijabin munafurci da suke so su yaudari muminai da shi alal haƙiƙa. Da haka a nan sai mu ga Allah ya ce illa annahum kafaru, ashe haƙiƙanin su kafirai ne, amma kuma kafiri a mai zancen sallah, to dan a nuna cewa munafikai sun shiga cikin waɗannan nau'i na mutane. Da haka sai malamai suke ganin waɗanda suke munafikai na haƙiƙa to sun shiga cikin wannan aya da Allah Maɗaukakin sarki yake magana akan irin sakamakon da waɗannan mutane za su samu. Sun yaudari kansu, suna ganin za su samu kyakkyawan sakamako, amma saboda kafirci da suka yi da shirka da suka yi wa Allah Maɗaukakin sarki, sai su je su tarar da wannan aikin nasu ba komai ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa aw ka zulumatin fi bahrin lujjin yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab. Ko kuma kamar duhu. Duhu alal haƙiƙa ba da jam'insa a Hausance, ni dai ban san yadda ake ba da jam'i na duhu ba. Da haka duhu ba guda ɗaya ba, a nan zulumat ta iya yiwa a ce dufai ko duhu kan duhu, domin ba duhu guda ɗaya kaɗai Allah Maɗaukakin sarki yake nufi ba. Auka zulumat, ko wani tari na duhu da yawa a guri guda, fi bahrin lujjiyin, a wani kogi, a wani tafki wanda yake mai tsananin zurfi, wanda zurfinsa ya kai can ƙasa. Ma'ana kenan duhun gashi ba ɗaya ba, ba biyu ba, duhu da yawa kuma a me? A tsakiyar teku ko a can ƙasan tafki, wanda yake duk wanda ya halarto haka zai gane cewa me wuri ne wanda yake mai duhu, domin lujji ana nufin albahrul amiq ko almakan amiq, wani guri wanda yake mai tsananin zurfi. A nan in muka fada da karmal auka zulumat ko kuma, malamai suka ce a nan au in ma dai Allah Maɗaukakin sarki yana nufin annaha takhyiriyya, ma'ana wannan au ɗin da aka kawo kuma da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata ana nufin zaɓi ce ga mai karanta Alƙur'ani, zaɓi ce ga muminai. In sun so ga wani misali da Allah ya ba su na waɗanda suke kafirai, wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'a. In sun so ga wani misalin Allah zai kuma buga musu. Ma'ana in baka gane wancan ba ga wannan, in ka ɗauki wancan ka fita da wata fa'idar, to ga ta nan gurin ma za ka ƙara samun wata fa'idar, ta yanda a can An buga misalin ayyukansu da kasarabin biqi'a, kamar ƙawalwalniya ce wadda in sun je za su ga ba ruwan ba ne ba. A nan kuma Allah ya buga misalin ayyukansu da duhu ne wanda yake duhu kan duhu. Wasu kuma malaman suka ce a'a, au a nan gurin nau'iyya ce, ma'ana an canja nau'in ne, ba wai ana nufin ka zaɓa ko ka zaɓa ba, ta yanda akwai nau'i na kafirai wanda aikinsu zai zamanto kamar wancan misali na farko, akwai kuma wanda aikinsu zai kasance kamar wannan misali na biyu da Allah Maɗaukakin sarki zai bayar. Don haka kenan me akwai wanda za su zamo a cikin waccar ayar, akwai wanda za su zo a cikin wannan misali. Malamai na kaso na uku sai suka ce a'a, wawu anan, au anan gurin ana nufin aljam', kamar tana matsayin wawun ne, ma'ana aikinsu zai zamanto kasarabin biqi'a kuma zai zamanto ka zulumat. Duka ayyukan kafirai za su haɗa waɗannan sifofi da Allah Maɗaukakin sarki ya fasalta ko ya misali da su a cikin wannan aya. Don haka auka zulumatin, ayyukan waɗannan mutane waɗanda ba su yi imani da Allah Maɗaukakin sarki ba, auka zulumatin, ayyukansu zai kasance kwatankwacin kamar tarin dufai ne, ma'ana duhu bayan duhu a cikin teku mai tsananin zurfi wanda igiyar ruwa ta rufe samansa. Yaghshahu mawjun, ga igiyar ruwa a saman teku, ma'ana bayan duhun cewa can ƙasa ne, sannan a ƙasan teku, to kuma ga igiyar ruwa ta rufe saman wannan ruwa ɗin. Sannan kuma min fawqiha mawjun, bayan ƙarin wannan igiyar ruwa ɗin da take min fawqihi mawjun min fawqihi sahab, bayan igiyar ruwa ɗin da take a farko, sannan ga wata nan a saman wannan ta farko ɗin tana toƙoro, tana yunƙaya, ta rufe, tana tafiya sararin samaniya. Duk wanda yake ganin yadda irin igiyar ruwa idan ta tashi juyawa akan teku, zai ga yadda wani lokaci take yi, ta yi tsalle, ta yi sama. To bayan waccan wadda take a saman ruwan, sannan ga wata ita ma a samanta Allah Maɗaukakin sarki ya sa, sannan min fawqihi sahab, a saman kuma wannan again igiyar ruwa ta biyu ɗin Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a sararin samaniya ga girgije nan na hadari wanda ya haɗu. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce zulumatun, duhu bayan duhu, ma'ana ga duhun teku, ga shi can ƙasa, ga duhun igiyar ruwa, ga wata ƙarin igiyar ruwan, sannan kuma ga sama babu haske domin girgije na hadari ya haɗu, gurin ya yi duhu. Shi sa sai Allah ya ce zulumatun ba'duha fawqa ba'd, duhu ne tari na nau'i na dufai wani kan wani, duhun ya kai iya tsanani. Allah Maɗaukakin sarki da ya so ya ƙara buga misali sai ya ce me, idza akhraja yadahu, da za a ce za a samu wani mutum a lokacin a daidai wannan yanayin ya ciro hannunsa, lam yakad yaraha, kai kan hannun nasa ma zai zamanto kamar ba zai iya ganin shi ba saboda tsananin duhun da yake wannan gurin, da ƙyar zai ga wannan hannu nasa. Ma'ana kaiwa makura gurin buga misali na yanda ɗan adam zai samu kansa na yanayi na duhu a irin wannan yanayin. Allah ya ba da misalin ne saboda ka halarto yanda wanda yake ba musulmi ba zai samu kansa ko yake rayuwa a cikin yanayi na duhu bayan duhu. Da haka da Allah Maɗaukakin sarki ya ce idza akhraja yadahu lam yakad yaraha, idan ya ciro hannunsa zai gagara maganin wannan hannu saboda tsananin duhu. To wannan shine misali na me mutum wanda yake bai yi imani da Allah Maɗaukakin sarki ba. A nan sai malamai suka ce jahili ne, jahili basit, ma'ana yana rayuwa ko yana tafiyar da rayuwarsa akan jahilci, amma fa ba jahilun murakkabun irin wancan na farko ba. Shi wannan jahili ne yana bibiya ne kawai, yana kwaikwayar shugabanninsa a kafirci, yana ganin duk abin da suka yi to daidai ne, shi ma sai ya bi bayan. Ina za ka? Sai ya ce ina tare da su, ni ma ban san inda za mu je ba. To haka suke waɗanda suke cikin waɗannan duhu ɗin, suna bibiya ne, ga su a cikin duhun jahilci, ga baƙin kafirci, ga ba su san inda suka nufa ba, kawai ko menene su suka sa a gaba, suna kafa hujja da cewa suna biyar iyayen gidansu ne ko shugabanninsu waɗanda suka yarda da su a fannin abin da ya shafi aƙida ko kuma aikin da suke aikatawa na kafirci. Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu yake cewa a faɗin Allah Maɗaukakin sarki zulumatun ba'duha fawqa ba'din, yace a daidai faɗin Allah Maɗaukakin sarki a nan Kafirin nan yana rayuwa ne a cikin duhu bayan duhu, ya ce yana kai kawo a tsakanin duhu nau'i kamar haka. Ya ce fa kalamuhu zulmatun, maganar da zai ambata magana ce ta duhu, domin ba ta kunshe da me, ba ta kunshe da haske na shiriya a ciki. Ya ce amaluhu zulmatun, ayyukansa ma duhu ne, domin ba abin da za su amfana mishi, ko da mai kyau yayi ba zai amfana mai komai ba, ballantana ma idan yayi mara kyau. Wa madkhaluhu zulmatun, inda zai shiga mashigarsa ita ma duhu ce. Wa makhrajuhu zulmatun, idan ya tashi fitowa ma akan duhu zai fito. Wa masiruhu yawmal qiyamati ila dhulumat ay ila an-nar, ranar gobe kiyama kuma makomashi ita ce tarin duhu kan duhu din, wato wutar jahannama da zai fada a cikinta. Allah madaukakin sarki ka kiyashe mu. Da haka a nan sai mu gane cewa kenan kafiri ba yi da sakamako akan duk aikin alkhairin da zai yi, komin yadda za mu ga nagartar wannan aiki, saboda me? Bai yi imani da Allah maɗaukakin sarki ba akan wannan aiki da yake yin sa. To yaya sakamakon su yake kenan? A sakamako an ji na lahira cewa me za su haɗu da duhu. Muminai da Allah maɗaukakin sarki ya buga misalin nagartarsu ya nuna cewa za su samu rayuwa mai daɗi a duniya da kuma me gobe kiyama. To su ya rayuwarsu za ta kasance a gidan duniya? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi a cikin hadisi wanda Anas bin Malik radiyallahu anhu ya rawaito, yake cewa idan kafiri yayi aiki wanda yake na ƙwarai, to za a bashi sakamakon shi ne tun a gidan duniya. Ma'ana in ya kasance nagartacce, ya ciyar, ya yi kaza, ya yi kaza saboda zuciya ta tausayi da yake yi ga ɗan adam, ba don wata mummuna ko ɓoyayyar ajanda ko manufa ba, wannan abin da ya aikata to sai ya samu sakamakon shi tun a gidan duniya. Shi sa sai ku ga waɗanda daga cikin kafirai waɗanda ba su imani da Allah ba, masu kyauta, masu bayarwa, masu kaza, sai ka ga Allah yana ta yalwata musu a rayuwa, yana buɗa musu, yana mai saboda me? Sakamakon kenan da za su samu a nan, ba su da sakamako a ranar gobe kiyama. Wannan ma idan mutum ya kasance kafirin yayi ne bisa me kyakkyawan niyya da kyakkyawan manufa ta cewa ina bayarwa ne don ina jin tausayin ƴan uwana mutane, irin wanda zaka ga suna cewa mu ƴan menene suke ce musu, humanity ko humanitarians ko wani abu makamancin haka. Ma'ana ji suke yi saboda insaniya ya kamata in tausaya ɗan adam, ba su da wata manufa ko ta siyasa ko ta cutarwa ko ta wani abu makamancin haka, irin yadda zamu ga turawan yamma suna yi ƙasashen da ake yaƙi, sai a zo a kawo kayan abinci a ce wai an kawo taimako ko tallafi. Galibi kuma a ƙarƙashin ƙasa za mu ga ba wai taimako da tallafin suka nufata mutane da shi ba, akwai wata maslaha da suke ƙoƙarin cimmawa a gefe, ko dai suna so a yi ta wannan yaƙin a ci gaba da siyan makamai a gurinsu, ko kuma wannan guri sun hango akwai albarkatun ƙasa wanda za su amfana da shi, to ba za su samu damar shigowa garuruwan ku su kwasa ba, sai su kunna muku wutar yaƙi a tsakani, ba ku nutsu ba balle hankalinku ya koma can, sai su je su riƙa kwashe wannan albarkatu a gefe, ko kuma suna san muku wani abu, suna nuna tausayinku suke ji kuna cikin hali na talauci, wanda alal haƙiƙa ba haka bane ba. Da haka a nan kun ga kenan sai mu gane kafiri yana samun sakamako na ayyukan da ya yi nagari na ƙwarai a nan duniya, domin ranar gobe kiyama ba abin da zai ceci bawa a karo na farko sai me imaninsa da Allah maɗaukakin sarki. Shi kuma bai yi imanin ba, ballantana ya samu wannan sakamako wanda yake mai kyau. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce wa man lam yaj'alillahu lahu nura. To an gama buga mana misalin, yanzu sai aka dawo haƙiƙanin abin da ake so mu fahimta ɗin, cewa duk wanda Allah maɗaukakin sarki bai azurta shi da haske na shiriya ba, bai azurta shi da fahimta ta addini ba, bai sa ya gane ba, bai sa ya yi riko da hasken Allah maɗaukakin sarki ba, to zai kasance halakakke ne, zai kasance kafiri wanda ba a sa mai rai da rahamar Allah matuƙar ba ya dawo ya yi imani da Allah ko ya tuba. Da haka sai Allah ya ce wa man lam yaj'alillahu lahu nura, duk wanda Allah maɗaukakin sarki bai sanya haske a tare da shi ba, bai azurta shi da haske ba, to waye zai azurta shi da wannan haske? Daidai yake da faɗin Allah maɗaukakin sarki wa man yudlilillahu fala hadiya lah, duk wanda Allah ya batar ba wanda zai samu ya shiryar da shi, domin shiriya a hannun Allah maɗaukakin sarki take. Shi yasa yake zai zamanto abu ne mai kyau mutum kullum ya riƙa addu'ar cewa Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da shi akan har tafarki madaidaici, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya haske a cikin rayuwarsa, domin wa man lam yaj'alillahu lahu nura fama lahu min nur. Duk wanda Allah bai sanya haske a cikin rayuwarsa ba, bai sanya haske a cikin zuciyarsa ba, bai sanya haske ya gewaye shi ba, to waye zai sa mishi haske? Babu. Shi sa sai mu yawaita roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya haske a cikin zukatanmu, ya sanya haske a damanmu da hagunmu, a gabanmu da bayanmu, a dukkanin ayyukanmu da rayuwarmu baki ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. Na'am, malama.
ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون. ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da cewa alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi wat tayru saffat. Shin baka gani cewa Allah duk abin da yake sammai da ƙasai yana tasbihi ne a gare shi? Haka tsuntsaye kuma sun buɗe fuka-fukansu sun yi sahu-sahu, kullum qad alima salatahu wa tasbiha, kowanne ɗayansu ya san sallarsa da tasbihinsa, wallahu alimun bima yaf'alun, Allah kuwa masanin abin da suke aikatawa ne. A wannan aya Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara fito mana da waɗannan ayoyi bayyinat da aka yi mana alkawari tun farkon sura cewa za a nuna mana su, ayoyi waɗanda suke bayyanannu na zahiri. Muka ce malamai dama sun ce ko dai hukunce-hukunce ko kuma ayoyi waɗanda Allah zai saukar ko ya nuna waɗanda suke alama ce da ɗan adam zai ƙara sakankan cewa ya tabbatar wa da zuciyarsa cewa Allah Maɗaukakin Sarki shine mahalicci. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa shin baka gani cewa Allah Maɗaukakin Sarki yusabbihu lahu man fis samawati wal ard, waɗanda suke sammai da waɗanda suke ƙasai suna mishi tasbihi, baka ganin haka? Ma'ana a halitta ta ban ƙasa akwai ɗan adam, akwai wani ɗan adam, dukka yana yi mawa Allah Maɗaukakin Sarki tasbihi. A halitta ta sama akwai mala'iku, su ma suna yi mawa Allah Maɗaukakin Sarki tasbihi. Sai ya kasance gabaki ɗaya halittar Allah Maɗaukakin Sarki da mai numfashi na zahiri da wadda kai ɗan adam baka ganin numfashinta, da mai rai na zahiri da wadda kai ɗan adam baka ganinta ko baka lissafa ta a matsayin mai rai, gabaki ɗaya suna yi mawa Allah Maɗaukakin Sarki tasbihi. Alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fis samawati, duk abin da yake sammai da duk abin da yake kasai yana tasbihi ga Allah Maɗaukakin Sarki. Shi sa Allah Maɗaukakin Sarki ya kuma cewa yusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihinna wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna cewa ga baki ɗaya da sammai ɗin guda bakwai da ƙasai da abin da yake cikinsu ga baki ɗaya suna yi masa tasbihi. Babu wani abu face ya kasance, ba wani abun da Allah ya halitta face ya kasance yana yi mawa Allah Maɗaukakin Sarki tasbihi, yana godiya a gare sa. Walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ku ba kwa gane wannan tasbihi da suke yi. Saboda me? Saboda Allah bai sanya muku alama ko alaƙa ta gane menene abin da suke cewa ba. Mu ‘yan adam muna magana a tsakaninmu mu gane me muke cewa juna. Dabbobi suna magana a tsakaninsu rukuni rukuninsu su gane menene abin da yake tsakaninsu, amma mu ba za mu gane nasu ba saboda Allah Maɗaukakin Sarki bai ƙaddara al'amarin a haka ba. Don haka walakin la tafqahuna tasbihahum, ba kwa fahimta, ba kwa ganewa, ba ku san yanda suke yin tasbihin ba. Sai Allah Maɗaukakin Sarki bayan ya ce haka sai ya ce wat-tayru saffat, tsuntsaye ma a yanda suke sun buɗe fuka-fukansu sun yi sahu-sahu irin yanda muke ɗaga ido mu gansu a sararin samaniya, Kai ka ce jera su aka yi idan suna tafiya a sama ko suna tashi, suna fiffikensu yana kaiwa yana kawowa, sai ka gansu a jere reras gwanin ban sha'awa. To a wannan yanayin ma da suke ciki suna tasbihi ga Allah Maɗaukakin sarki. Ma'ana tsuntsaye da suke a sararin samaniya suke kai komo, su ma suna tasbihi ga Allah Maɗaukakin sarki. Imamul Qurtubi a daidai tafsirin nan wajen sai ce Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci at-tayr, tsuntsaye, ya buga misali da su a nan, ko ya ware su ya ambace su, bayan a jinsin halittun ƙasa bai buga misalai ba, a jinsin halittun sama sammai bai buga misalai ba, amma sai ya ce wat-tayru saffat, ya ce ya keɓance ta saboda tsuntsu lokacin da yake wannan yanayi na tafiya ya tashi yana shawagi a sararin samaniya, yana tsakanin sama ne da ƙasa. To kar ma ka ɗauka babu shi a cikin masu tasbihin, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kawo misalinsa ya aza don ka gane tasbihinsa, ko kuma shi mai aikata sallah da tasbihi ɗin ya san sallarsa da tasbihinsa. Kuma wannan abu ne da malamai suka tafi akan shi kamar yadda na faɗa ɗin nan, sun rabu kaso biyu, waɗanda suke ganin cewa a'a, ana magana ne akan ya san sallarsa da tasbihinsa, ai shi mai yin wannan abun. Ma'ana ko da kai da idonka da kake gani baka gane cewa sallah yake yi ba, baka gane cewa tasbihi yake yi ba, ai Allah Maɗaukakin sarki ya aza shi a layin da ya nuna mishi ko ya sa mishi ilhamar cewa ga yanda zai yi sallah da tasbihi din, don haka shi ya san abin da yake, ko da kai a gani na ido baka gane ba. Yanzu muna kallon bishiyoyi, za mu gane ya suke wa Allah tasbihi? Ba za mu gane ba. Mun kalli dabbobi, shanu, awaki, kaji da sauransu suna tafiya, za mu gane cewa ya suke wa Allah tasbihi? Ba za mu gane ba, amma su sun san yadda suke wa Allah Maɗaukakin sarki tasbihi, saboda Allah mai shiryarwa, mai aza halittarsa a bigiran da yake da ya sanya ta akai bisa hikimarsa, ya aza su akan wannan bigire, don haka sun san cewa ga abin da suke yi mawa Allah Maɗaukakin sarki. Kuma wannan magana ita ce wadda adadi da dama na malaman tafsiri suka tafi a kanta, sa'ilin da kuma wasu adadin suka tafi akan cewa a'a, ana nufin kullun qad alima salatahu wa tasbihahu, Allah Maɗaukakin sarki ya san aikin kowanne a cikinsu na daga sallah da yake yi mawa Allah Maɗaukakin sarki da tasbihi. To amma alal haƙiƙa waɗanda suka tafi akan cewa kowa ya sani, kowanne a cikinsu ya san yadda yake yi mawa Allah tasbihi da sallah, su suka fi yawa, domin suka ce abin da ya biyo bayan wannan wallahu alimun bima yaf'alun, Allah Maɗaukakin sarki masani ne game da abin da suke aikatawa, suka ce to ya fi bayuwa da ya zamanto ya dace da wannan ma'anar, domin in ka ce a nan Allah Maɗaukakin sarki yana nufin ya san me suke yi, kullum qad alima salatahu wa tasbiha, Allah Maɗaukakin sarki ya san sallar kowa a cikinsu, ya san tasbihin kowa a cikinsu, wallahu alimun bima yaf'alun, Allah masani ne game da abin da suke aikata, suka ce sai ya zamanto kamar akwai maimai a maganar. Amma waɗanda suka ce su halittun Allah ɗin sun san cewa sallah suke mai, sun san cewa tasbihi suke mai, sai Allah ya nuna cewa ai dama ya san cewa me abin da suke aikatawa. Wannan don haka sai suka fi tafiya akan cewa wannan ma'anar ta fi dacewa da faɗin Allah Maɗaukakin sarki kullum qad alima salatahu wa tasbiha wallahu alimun bima yaf'alun, Allah kuwa masani ne akan abin da suke aikatawa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa walillahi mulku samawati wal ardi wa ila Allahil masir. Kuma mulkin sammai da ƙasai na Allah ne, makoma kuwa zuwa ga Allah take. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki yana faɗi cewa mulkin sammai da ƙasai ga baki ɗaya a hannunsa yake, cikakken mulkin da babu wani wanda yake yayi tarayya da shi a ciki ko ya taya shi ko ya fi shi. Shi kaɗai ne yake da mulkin, da haka shi yake jujjuya al'amura yanda ya ga dama bisa wannan halitta da ya yi, bisa cikakken iko da yake da shi, bisa damar da yake da ita ta jujjuya al'amura, sai ya cancanta da cewa babu wani abin bautawa da gaskiya sai shi, domin shi ne yake da cikakken mulki kuma yake da dama da zai zartar da kowane irin hukunci wanda yake babu wani wanda zai biyo bayan wannan hukunci da cin gyara.
Ko da nuna ga inda aka tasgaɗe, ko an samu matsala a nan, ko ina ma ba kaza ba kaza, babu wanda zai yi wannan. Wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi. Allah madaukakin sarki zai yi hukunci, yana hukunci kuma babu wanda yake biye bayan hukuncin. Wa ila Allahil masir. Allah madaukakin sarki gare sa ne makoma take, ma'ana ranar gobe kiyama, sai ya hukunci yanda ya ga dama. Irin yanda yake cewa liyajziyal ladhina asa'u bima amilu wa yajziyal ladhina ahsanu bil husna. Zai sakanta waɗanda suka munata sakamakon aikin da suka aikata mummuna, sai su samu mummunan sakamako. Waɗanda kuma suka yi kyautata, suka yi kyakkyawan aiki, sai ya sakanta musu da abin da yake kyakkyawa ne. Kamar dai za mu ce wannan aya ta zo ne ko ta biyo bayan jerin gwanon waɗannan misalai da Allah ya buga don mu gane cewa shi yake da mulkin baki ɗaya, ya san menene daidai, ya san menene ba daidai ba, ya yi umarni da daidai, ya yi hani da ba daidai ba, ta yadda wancan wanda ya yi riko da haske sakamakon shiryar da Allah ya mishi zai samu kyakkyawan sakamako, saboda Allah ne mai cikakken mulki. Wanda kuma ya yi riko da kafircinsa da kangarewarsa, to sai ya samu mummunan sakamako. Malamai suka ce waɗannan misalai duka da Allah Maɗaukakin sarki ya buga, dama tun a jiya mun yi bayanin cewa hikimomin da ta sa Allah Maɗaukakin sarki yake buga misali domin me mai hankali ya hankalta, mai tuntuntuni ya yi tuntuntuni a ciki. Idan ka bi jerin gwanan ayoyin, sai ka ga an buga maka misalin da zai kama hankalinka, ya haskaka ƙirjinka, ya ƙara yalwata shi, ya nutsar da kai idan kai mai imani ne. Sannan wanda bai yi imani ba, a sa ran cewa idan ya kalla ko ya duba da gani wanda yake na neman gaskiya, sai Allah Maɗaukakin sarki ya yalwata ƙirjinsa. Sai kuma Allah ya rufe da cewa shi mai cikakken mulki ne, kuma gare shi makoma take, domin shi zai ba da sakamako. Na'am, malam.
ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء. يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار. يقلب الله الليل والنهار. إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Allah Maɗaukakin sarki yana ci gaba da lissafowa bayinsa wasu dalilai waɗanda suke za su ƙara sa su sakankance a zuciyarsu, su gane cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki shine cikakken mahalicci wanda ya cancanta a bauta masa da gaskiya. Daga ciki Allah Maɗaukakin sarki ya ce, alam tara anna Allah yuzji sahaba, shin baka gani cewa Allah Maɗaukakin sarki yana kora gizagizai, ma'ana tari na girgije a sama, sararin samaniya, yana a yanayi wanda yake can ga kaɗan, can ga kaɗan, can ga guntu, can ga guntu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi mi ya koro su, thumma yu'allifu bainahu, sannan ya haɗa su, ya zamanto ya haɗa tsakaninsu, sun zamanto girgije guda curarre. Yu'allifu bainahu, ya zamanto sun haɗe da junansu, wancan ɓangaren ya haɗe da wancan ɓangaren. Thumma yaj'aluhu rukama, sannan kuma ya sanya su masu hawa kan junansu ne, ma'ana wani sashi na girgije ya hau kan Wani sashi na girgije ɗin. Shin baka gani da idanunka, ya kai ɗan adam, yanda Allah Maɗaukakin sarki yake yin wannan aiki shi shi kaɗai cikin ƙudurarsa da iradarsa? Ba wani wanda ya taɓa hawa ya ce bari in janyo girgijen can ɓangaren in da shi nan ɓangaren in haɗa shi. Babu shi. Allah Maɗaukakin sarki shine yake koro waɗannan giragizai ya haɗe su a guri guda. Fataral wadaqa yakhruju min khilalihi. Idan ya haɗa su ɗin nan ya ba su dama, sai me? Fataral wadaqa, sai kaga ruwan sama yana sakkowa daga tsakani ko daga cikin waɗannan giragizai ɗin. Min khilalihi, daga cikinsu. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki yana mana bayanin wannan aya mai girma ta yanda me yake saukar da ruwan sama. Girgije yana tarwatsa a wurare daban-daban, sai Allah Maɗaukakin sarki ya tattaro shi, ya haɗe shi da juna, ya sanya wani sashi ya kasance a saman wani sashin, sai kaga ruwan sama yana fitowa daga tsakaninsu. Wannan aya ce daga cikin ayoyin Allah. Wa yunazzilu minas sama'i, kuma yana saukar da wasu kasake daga sammai. Ma'ana daga cikin wannan giragizai ɗin ana samun wasu abubuwa ko wasu mazubi waɗanda suke sakkowa da me? Min jibalin, wanda suke daga nau'i ne na duwar watsi da Allah Maɗaukakin sarki yake saukarwa. Fiha min baradin, a cikinsu akwai ƙanƙara. Fayusibu bihi man yasha'u, sai ya samar da shi ruwan ko wannan ƙanƙara ɗin ga wanda ya ga dama. Wa yasrifuhu amman yasha, ya kuma kautar da shi daga wanda ya ga dama. Yakadu sana barqihi yadhhabu bil absar. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa hasken walƙiyarsa yana kusa da ya fauce idanu saboda tsananin ƙarfinsa. A nan Allah Maɗaukakin sarki yana yi wa ɗan adam wani bayani ne na musamman akan ayar da yake da ita, ma'ana dalili da zai ƙara tabbatarwa da ɗan adam samuwar Allah, yanda yake saukar da ruwan sama. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa giragizai suna wurare daban-daban, zai haɗa su. Idan ya haɗa su, sai su dunƙule guri guda, su karɓi junansu, domin ba kowace haɗuwa ba ce take yadda a karɓi juna. Amma Allah ya ce thumma yu'allifu bainahu, sai ya samar da tawafuq, ma'ana su haɗe su shige jikin juna, sannan ya sanya wani sashi ya kasance a saman wani sashi. Menene hikimar ko meye aikin da za su yi? Ruwan sama da za su tsotso su sauko da shi ta cikin ko tsakanin waɗannan giragizai. Shi yasa ya ce fataral wadqa yakhruju min khilalihi wa yunazzilu minas sama min jibalin fiha min baradin, yana saukarwa daga sama. Malamai a nan gurin faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa yunazzilu minas sama'i min jibalin, mutane. Da haka a nan min jibalin sun ɗauka cewa me? A ɗauke shi a zahirin ma'anar jibal, yayin da wasu malaman kuma suka tafi akan cewa a'a, a nan min jibalin tashbihi ne Allah Maɗaukakin sarki yake, ma'ana kamantawa ce, misali ake bugawa na cewa giragizan nan za su kasance da girma kwatankwacin duwar watsu da ake gani a ban ƙasa, saboda yadda suka haɗu suka zamanto sun yi tsayi, sun yi faɗi, sun mamaye wani adadi mai girma a ɓangaren samaniya. Kuma suka ce ma'abocin haka zai yadda, a irin malamai na tafsiri na zamani suka ce ma'abocin hawa jirgin sama zai yadda da wannan misali na irin yanda idan ya hau sararin samaniya yana leƙe ta tagar jirgi zai ga irin yanda girgije yake zamantowa ya haɗu da juna, ya yi girma, ya cika ido kamar kwatankwacin yanda dutse yake. Da haka suka ce a nan ba Allah Maɗaukakin sarki yana nufin dutse ɗin ba ne bi ainihi. Suka ce ai Allah ya buga misali da Annabi Nuhu lokacin da suka zo suka hau kan kwale-kwale da Allah Maɗaukakin sarki ya mai umarni da ya yi domin tseratar da kansa da waɗanda suka yi imani. Wa hiya tajri bihim fil mawjin kal jibali. Suka ce Allah ya ce ai tana tafiya da su akan igiyar ruwa kai ka ce dutse. Suka ce to ai ba akan dutse suke tafiya ba, amma Allah ya ba da misali da haka ɗin domin ya kasance ya dace da abin da ɗan adam zai halarto a ransa ya fahimta. Amma dai alal haƙiƙa malamai magana ta farko sun fi tafiya a kanta na cewa haƙiƙani duwatsun ake nufi, ko da kuwa kai idonka a matsayinka na ɗan adam bai ga wannan dutse ba, to Allah Maɗaukakin sarki ya ambace shi kuma dole ka yi imani da shi. Da haka Allah Maɗaukakin sarki yana saukarwa a cikin waɗannan giragizai ɗin da ya haɗa Waɗanda suke kamar a tare da su akwai waɗannan duwatsu, yana saukar da me? Ruwan sama. Kuma a cikinsu dai still Allah Maɗaukakin sarki yake saukar da ƙanƙara, wadda idan ana ruwan sama za mu ganta mu a irin wurarenmu, wuraren da kuma ba ruwan saman ba ma kaɗai, ƙanƙarar ce kaɗai ake saukar musu da ita. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce fayusibu bihi man yasha'u. A nan malamai kamar sun tafi magana guda biyu akan cewa fayusibu bihi man yasha'u, Allah yana nufin cewa zai saukar da wannan arziki, wannan falala ta ruwan sama da ƙanƙara ga wanda ya ga dama. Don haka wanda aka bawa sai ya zamanto me? Rahama ce a gare su. Fayusibu bihi man yasha'u ay rahmatan bihim. Allah ya azurta su da ruwan sama, su yi noma, su samu ruwan sha, su yi sauran abubuwa da amfani da ruwan sama yake samarwa a ban ƙasa. Da haka me? Sai Allah ya azurta su da wannan. Sa'ilin da suke ganin cewa waɗanda kuma Allah ya hana su, wa yasrifuhu amman yasha, sai ya hana su wannan, ya jinkirta musu ko ya ƙi saukar musu da ruwan sama domin ya zamanto me? Wata jarabawa ce ko uquba a gare su. Yayin da kuma wasu malaman suka tafi akan cewa ana magana a nan fa yusibu bihi, ai yana sanya wannan sanyi ɗin, ma'ana su albarat ɗin suka tafi akan bihi ɗin tana nufi cewa wannan sanyi ko wannan ƙanƙara da Allah Maɗaukakin sarki zai saukar sai ta zamanto me? Ta sauka ta yi yawa a ban ƙasa, sai ta lalata musu abin da yake na amfanin gona da suka yi shuka da suka yi suka fara gani, sai Allah ya saukar da wannan ƙanƙara sai ta zo ta lalata musu. Kuma mun sani cewa manoma ai suna faɗa idan aka yawaita ruwan ƙanƙara ɗin nan me yake haifarwa? Amfanin gona sai ya lalace. Don haka fa yusibu bihi, sai ya saukar da wannan ƙanƙara ɗin ta zamanto akan wannan amfanin gona ta lalace. Wa yasrifuhu amman yasha, ko ya janye wannan ƙanƙara ɗin daga wa'inda ya ga dama, rahmatan bihi. Kuma duka fassarorin guda biyu in muka ɗauka za mu ga ba cin karo da juna, domin kowanne alal haƙiƙa yana faruwa cikin hukunci na Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce yakadu sana barqihi yadhhabu bil absar. Hasken walƙiyar da wannan girgije yake haifarwa yakan so ya zamanto ya kauce, ya zamanto ya tafi da ganin wanda yake gani idan ya ƙura mata ido. Walƙiya da tsawa idan ana yi ka ƙura ido, idan aka yi wannan wal ɗin sai ka je ganin ka har ya tafi me na wani sakanni. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce kamar idansa zai tafi saboda me? Ƙarfin wannan halitta ko haske da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba cewa yuqallibu Allahu al-laila wan nahar. Allah Maɗaukakin sarki yana jujjuya dare da yini. A nan malamai suka ce Allah yana jujjuya dare da yini ta yanda wani lokaci sai a ga dare ya fi tsaho, wani lokaci sai a ga rana ta fi tsaho. Ma'ana wata rana za a yi lokacin da sai a gani ana samun a nan ana samun awa 12, nan ana samun awa 12 daidai. Wani lokaci sai a ga musamman lokacin sanyi dare ya fi tsayi, zai ɗora ma haka, sai kuma ya zamanto an tafiyar lokacin ta an raga daga abin da yake na yini. Wani lokaci kuma yinin sai ya fi tsayi, sai ya zamanto dare ya kasance gajere. Allah Maɗaukakin sarki yana nuna hakan a matsayin me? Dalili ne da yake tabbatar da cewa shi ne mahalicci, shi ne yake jujjuya dare da yini yanda duk ya ga dama, saboda hikima tasa da ganin damarsa, da kuma sanya hakan ya zamanto wani dalili ne da zai ƙara wa ɗan adam sakankancewa da cewa Allah Maɗaukakin sarki shi ne mahalicci. Shi yasa ya ce inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar. Haƙiƙa wannan dalili ne, abin lura ne ga ma'abota hankali, ma'abota amfani da basirarsu, ma'abota amfani da gannan da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta su da shi, don su gane cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki shine mai cikakkiyar halitta kuma yake juya ta yadda ya ga dama. Duka halittun Allah Maɗaukakin sarki suna nuna alama ta samuwarsu. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab, har zuwa ƙarshen waɗannan ayoyi wanda Allah Maɗaukakin sarki yake bayani na irin yanda halittunsa suke daban-daban a ban ƙasa domin su samar wa da ɗan adam samun nutsuwa a cikin zuciya na cewa lallai ɗan adam ɗin nan ya yadda da cewa Allah Maɗaukakin sarki shine mai halitta, kuma ya yadda da cewa Allah shine cikakken wanda yake mamallakin halitta kuma yake jujjuya ta Yanda ya ga dama, domin ya ƙara samun cikakken yaƙini da imani akan Allahn da ya ƙudire a cikin zuciyarsa ya imani da shi, ko kuma idan ya kasance akan akasin haka, to ga ayoyi nan Allah yana ta buga mai misali domin dai ya karkata ya dawo da hankalinsa. A daidai nan gurin nake tuna cewa na taɓa sauraron wani cikin irin a waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya haskaka ƙirazansu da imani a irin Turawa waɗanda suke na yanzu, yake cewa ya kasance shi ma'abocin tuƙa jirgin sama ne, yana tafiya a tsakiyar teku, ya ce sai ga igiyar teku ta taso, ga hadari ya sauka, wurin ya yi duhu, duhuwar da ya ce sai da ya yi tunanin a zuciyar shi kamar ya yanke tsammani ba zai tsira ba, saboda yadda igiyar tekun nan ta taho kamar za ta kifar da wannan jirgin ruwan nasa, shi kenan babu shi babu labarinsa. Ya ce tsananin duhun da sai da ya ciro hannunsa sai ya ga baya ma ganin tafin hannunsa, ya gagara gani saboda duhun da yake gurin. Ya ce take a wannan lokacin sai ya gane cewa Allah shi ne Allah. Wancan balaraban wanda yake a tsakiyar Sahara da babu ruwa a inda yake rayuwa, waye ya sanar da shi irin wannan misalin da ya ambata a cikin littafin da yake faɗan cewa Allah ne ya saukar da shi idan ba Allah ɗin ba? Ma'ana wannan misalin da Allah ya buga, auka zulumatin fi bahrin lijjiyin yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab, ya ce sai ya gan shi a zahiri. Da Allah ya tseratar da shi sai ya imani da Allah Maɗaukakin Sarki, saboda ya yarda ba wanda zai samar da wannan sanin a daidai wannan gurbin ko bigiran da Larabawa suke da ba rayuwa suke yi a cikin ruwa ko suna ta'amuli da ruwa a irin wancan lokacin ba. Lallai akwai wani wanda yake mai girma da ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan al'amari har ya buga misali da shi. Za mu dakata a nan saboda yanayi na lokaci. Idan Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai ya ara mana rai da lafiya zuwa gobe, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Abin da na faɗa na daidai, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu tarayya a cikin lada, ya sa mu amfana. Wanda kuma na yi kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta min ya kuma nusar da mu wannan kuskure. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.